Amma dai gaskiya na ji daɗi abin da na tadda Lawal Joker yana yi yanzu na motsa jama'iyya, ko kuma in ce jama'iyyu, saboda ai abin da labarin ke nuna ma 'yan kowace jam'iyya suna zuwa ya tallafa masu. Ni dai kawai abin da nake so, Alhaji Lawal Joker, dan Allah dan Annabi, duk maganganun mutane ya daina sauraron su, ya je ya ci gaba da tallafa ma al'umma. Kuma ina roƙon shi alhurma, in Allah ya jarrabe shi da takara, ya zo ya jama'iyyar mu. In dai haka takara take irin wannan, ni ina buƙatar ya zo jama'iyyar mu, domin ire-iren su mai girma gwamna duk yawan su yana son su wallahi.
To gashi ka kawo ziyara wannan kafa, mai kallo da mai sauraro yana son ka gabatar mana da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muntar TBO, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina kan harkar jama'iyya ta Abuja. Ya ma'ana hedikwatar jama'iyya da ke Abuja.
Ko menene makasudin kawo wannan ziyara a daidai wannan lokaci?
To alhamdulillahi, abin da ya kawo ni, mun zo ne mu rinka ƙarfafa mu mutane wayanda ke da aƙida ta taimakon al'umma. Kuma al'umman nan kowane irin mutane ne, kuma kowane irin 'yan jama'iyya ne. Wani abu na dawo gari na tadda wanda na tsaya na diba na ga ya kamata a zo a ma wannan bawan Allah godiya, saboda wasu su ma su yi koyi da shi. Duk da yake kamun shi an taɓa wasu, amma dai gaskiya na ji daɗi abin da na tadda Lawal Joker yana yi yanzu na motsa jama'iyya, ko kuma in ce jama'iyyu, saboda ai abin da labarin ke nuna ma 'yan kowace jam'iyya suna zuwa ya tallafa masu. Saboda haka na ga ya zama wajibi. Ka san mu mutanen APC mutane ne masu godiya, musamman mutanen mai girma gwamna. Mai girma gwamna mutum ne mai aƙida son a tallafa ma al'umma, kuma ina tabbatar maka mai girma gwamna ma yana jin daɗi kan yadda ake tallafa ma al'umma. Saboda haka na ga ya zama wajibi mu zo mu mashi godiya a madadin jam'iyya da madadinmu na shugabannin talakawa.
Alhaji Muntari TBO, ka ce ka zo ka miƙa godiya ne ga shi wannan bawan Allah Alhaji Lawal Lawal Joker. Baka tunanin ko akwai wani tunani na yana son ya takara ne nan gaba, tunda yanzu ana harkar ce ta demokaradiyya?
To alhamdulillahi, kai ma kamun kai ma na ji wani yayi wannan magana, amma ni ba ita nake ba, saboda bai hito ya ce yana neman takara ba. Saboda haka duk abubuwan da zai yi yanzu na tallafa ma al'umma ba magana ba ce ta takara, magana ce ta yana tallafa ma al'umma, kuma dole mu zo mu mashi godiya a matsayin mu na bayi na ɗan adam masu godiya. Saboda haka in ma zai yi takara, ai ɗan ƙasa ne, kuma ɗan jiha ne, kuma ɗan Katsina Local Government ne. In yana so ya takara yana da dama, amma dai yanzu wannan abubuwan alherin da yake muna son ya ci gaba. Kuma yan akwai wani mai irin wannan aƙidai ta tallafa ma al'umma, shi ma ya zo ya ci gaba. Wannan mu irin wannan ba shine matsalar mu ba. Mu abin da ke matsalar mu kawai mu gaba a taimakon al'umma.
Ka bayyana cewa akwai wasu a baya wanda su ma sun yi irin wannan tallafa ma al'umma, kuma bayan da suka shiga harkokin siyasa aka zaɓe su suka samu mukamai sun ba da tasu gudunmawa. Kamar su waye kenan suka yi irin tallafa ma al'umma?
Eh, wannan kana magana cewa wai misali ko da Allah ya jarraba shi zai yi takara. Shine nace maka to ko da zai yi takara yana da kyau wannan matakin da ya ɗauka, saboda can baya mun ga wasu sun ɗauko wannan matakin kuma har yanzu ba su sauka shalda ba.
Kamar
suna nan ka wannan matakin. In ka ɗauki Honorable Banye mai wakiltar Ɓata Garari Mucaranci, tun kamun ya san zai takara yake tallafa ma al'umma. In ka ɗauki General wakilin Musa Matazu da Juman Katsina, tun kan ya zama ɗan takara yake tallafa ma al'umma. In ka ɗau Aminu Balele Kurfi ɗan Arewa, tun kan ya zama ɗan takara yake tallafa ma al'umma. To idan ka takara Alhaji Lawal Joker zai bi, to ya biyo hanya mai kyau, kuma ita wannan hanyar da ya biyo ci ake wallahi. Saboda haka ya dage, ko zai yi takara ko ba zai takara ba, wannan taimako al'ummar da ya fara, dan Allah da Annabi ina roƙon shi kai ya daina.
Gashi wannan bawan Allah da ka zo kana ta miƙa ma godiya, wani idan ya kalli wannan hira ko wani ya saurara a rediyon nan zai iya cewa ga Muntari TBO can an sallame shi don ya zo ya koɗa wannan bawan Allah. Ya za ka bayyana ma masu sauraro don ka fahimci wannan zargi?
To alhamdulillahi, ni dai duk wanda ya san ni ya san kamar Alhaji Lawal Joker na san masu arziki ba su da iyaka. Duk wani babban ɗan siyasa da ke jihar Katsina ya san da na san shi. Kuma wallahi bari in gaya maka, ni Lawal Joker wallahi tallahi naira shi bai ban ba. Wato abinda mutane ke kasa ganewa, mu kullum muna kallon mu'amala ta al'umma da yadda za ka yi ka taimaki al'umma. Mu ba magana kanmu muke ba, muna magana ne ta al'umma. Idan mutum ya yi zargi ko wani abu, sai ya je ya bincika, ba hana shi ba. Ni ina maganan nan ne abin da na tabbatar da shi ne na taimaka ma al'umma.
Idan wani na ganin ba a taimaka ma al'umma, sai ya zo ya karyata ni. Ni dai kawai abin da nake so, Alhaji Lawal Joker, dan Allah dan Annabi, duk maganganun mutane ya daina sauraron su, ya je ya ci gaba da tallafa ma al'umma. Kuma ina roƙon shi alhurma, in Allah ya jarrabe shi da takara, ya zo ya jama'iyyar mu. In dai haka takara take irin wannan, ni ina buƙatar ya zo jama'iyyar mu, domin ire-iren su mai girma gwamna duk yawan su yana son su wallahi.
Ko me yasa ka ce haka?
A'a, to ai alhamdulillah, mu kullum abin da jama'iyyar muke buƙata, mutumin da zai tallafa ma al'umma. Shi ma mai girma gwamna, in ka lura aƙida shi kenan, ya za a kawo mutumin da zai taimaki al'umma. Shi kuma duk wanda ya zo ya ce zai taimaka ma al'umma, to ina tabbatar maka za ka ga mai girma gwamna yana ba shi muhimmanci fiye da tunaninka. Ai kai kana zuwa tarurrukan mai girma gwamna, ka rinka lura da shi, duk lokacin da wani zai raba abin alheri, za ka ga ranar ya yi farin ciki fiye da kowace rana. Saboda haka mu kuma aƙidan nan ta mai girma gwamna ita muke bi. Kuma kai duk wanda ya sani, kai ka san bai isa ya kallon ba ya ce wai ba su halin mai girma gwamna ba. Sai dai ka gaya man cewa yanzu mai girma gwamna ya zama gwamna ko ka samu dama ka makale kusa da shi, amma ni ina tabbatar maka in za a kilgo waɗanda suka san halin mai girma gwamna, ina daga cikin mutum 20 a jihar Katsina.
Alhaji Muntari TBO, zan ɗan koma a baya kaɗan. Shi wannan bawan Allah Alhaji Lawal Joka, wasu a nan Katsina sun san shi, amma wasu ba su san shi ba. Ga wanda ba su san shi ba, wane ne Alhaji Lawal Joka?
To alhamdulillahi, shi Alhaji Lawal, ni tsakani da Allah na saba da shi ne tun yana ma'aikaci. Kuma abin da ya ƙara sa ni muke zumunci da shi, mutum ne wanda bai da girman kai. Ka